Masu kallo, yanzu haka muna tare da babban baƙonmu, babanmu, wato hakimin Kiyawa, ɗan masanin Dutse, Malam Adamu Aliyu Kiyawa. Ranka ya daɗe, muna maka lale maraba a cikin shirin Gwagwarmaya.
To, ina muku barka da zuwa.
A ranka ya daɗe, za mu ɗan so mu ji tarihin rayuwa a taƙaice.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An haife ni ne a garin Kiyawa, Ƙofar Fada, a shekara ta 1957. Na shiga makarantar firamare ta Kiyawa a 1965 har zuwa sanda na kai aji shida, 1969. To, sai aka haɗa mu da 'yan aji bakwai, da yake lokacin ana makaranta ana shekara 7 ne a firamare. To, daidai ina aji shida sai aka haɗa ni da 'yan aji bakwai, muka je muka jaraba, Allah ya nufa na ci. A lokacin nan ana tafiya farkon shekarar karatu a wannan lokaci watan Janairu ne, wato watan farko na shekara, daga nan ake fara sabuwar shekarar karatu. To, da yake makarantar da za a kai ni sabuwa ce, wato makarantar gwamnatin sakandare ta Kazaure, mu ne ma aji na biyu da za a kai. To, ina jin ba su da ba gama shiryawa ba, to ba mu shiga makarantar ba sai ran 27 ga watan Mayu, wato mun yi wajen wata 5 kenan a gida muna jira. Sauran bakwai ga ran 27 ga watan Mayu na fara karatun sakandare. Muka gama jarabawar mu ta ƙarshe ta Hausa ran 1 ga watan Yuli na shekara ta 1975. To, na yi gaba ɗaya kusan in ce shekara 4 da wata 1 ne kawai a sakandare, saboda ga waccan wata 5 da na bari kafin mu shiga makaranta, kuma muna ciki sai aka canja shekarar karatu ta komo watan Satumba za a riƙa sabuwar shekarar karatu. Don haka aka zabge mana zango ɗaya kenan na shekara guda. To, shi yasa kusan shekara 4 kawai na yi a sakandare. To, mun gama jarabawar mu ta fita ran 1 ga watan Yuli na 1975. To, kuma da yake lokacin nan akwai jarabawa da aka yi ƙwaƙƙwara da ake kira mock. Jarabawa ce da aka yi da za ta shirya yara don su fuskanci jarabawar fita. To, kuma ƙwarin ta gaskiya kai ƙwarin jarabawar fita ɗin. To, a wannan lokaci da ita wannan jarabawa ake ɗaukar yara su shiga jami'a. To, muka zo muka yi jarabawar shiga jami'a lokacin da yake ba JAMB, ita jami'a ita ce take shirya jarabawarta. To, muka zo muka yi wannan jarabawa, sai Allah ya nufa na shiga, aka ɗauke ni a Badda a wannan lokaci makarantar da ake kira Kwalejin Abdullahi Bayero, wato Abdullahi Bayero College, wato wani ɓangare ne na Jami'ar Ahmadu Bello kafin ta zama Jami'ar Bayero kenan. So daga ran da na gama jarabawar fita zuwa sanda na shiga jami'ar duka duka kwana 23 ne ma, don ran 24 ga watan da na gama jarabawar fita sannan na fara karatun jami'a cikin ikon Allah. To, kuma shekara 4 ne a wannan lokaci, muka gama kamar watan Mayu kenan na shekara 1979. Jarabawa ta fito wajejen tsakiyar, wajejen ƙarshen watan Yuni. To, kuma 1 ga watan Agusta na wannan shekara ta 1979 muka fara aikin bautar ƙasa a garin Yola da ke cikin jihar da wannan lokaci ake cewa Gongola State kafin a raba ta da Taraba. Ni kafin na shiga makarantar firamare Allah ya bani sha'awar koyarwa nake so na yi a firamare. To, kuma Allah ya kai ni university, da haka cikin abubuwan da na ɗauka har da harkar koyarwa, wato ƙwarewa a koyarwa. Sai kaga kenan tunani na ya koma koyarwa a sakandare tun da na shiga jami'a. To, amma kafin na fita daga jami'a kuma sai na ji ina sha'awar koyarwa a jami'a. To, kafin na tafi aikin bautar ƙasa sai na ji ina so ma na yi aikin bautar ƙasar ma a cikin jami'a. To, sai aka tura ni Yola, Yola kuma a lokacin nan babu jami'a. So muna cikin camp ɗinmu na horarwa sai na tashi na tafi makarantar share fagen shiga jami'a, kamar a ce CAS kenan, ta Yola. Na je na ce ina son ganin principal ɗin makarantar, wato shugaban makarantar. Aka bani na shiga, sai na ce mishi ga burin da nake da shi a rayuwa, ban sani ba ko kuma gashi babu jami'a a Yola, makarantarsa ita ce makarantar da tafi kowacce girma, da Allah zai nemi a turo ni makarantar shi na aikin bautar ƙasa. Ya tambaye ni me na karanta, na faɗa mishi, ya ce to da aiki da Za mu fita daga ainihin camp inda muka yi horo kenan, sai na ga an tura ni wurare biyu, da wani wurin daban da kuma nan inda ya nemi kenan a tura ni. To da je sai na gama ashe ba su da malami ma a abin da ya kamata in je in koyar ɗin. Domin na karanta Hausa ne a jami'a da kuma wata certificate a lokacin da ake kira Graduate Certificate in Education. Domin a wannan lokaci idan suna da dama a wannan lokacin na maimakon ka ce kawai za ka yi kamar BA Ed ko BSc Ed, to za ka iya yin digirin ka zalla a wani fanni, sannan kuma sai ka karɓi wata certificate ɗin a wani fanni daban. So a lokaci ɗaya za ka iya samun certificate biyu, ga ta fannin da ka ƙware, ga kuma har yanzu certificate ta ƙwarewa a koyarwa. To yana da waɗannan abubuwa. So da na je sai na ga ashe ba su da malamin Hausa ma a jami'ar, don da ma ban je ba ƙila da dole, so da ba jami'ar ba, ita wannan makaranta ta share fagen shiga jami'a. Da ban nema ba mana ƙila da dole za su neme, domin ni kaɗai ne a camp ɗin ma wanda ya karanto Hausa. Ina jin ma a duk duniya a wannan shekara dai mu huɗu ne ma kawai muka karanta Hausa a jami'a. Duk duniya ma, don haka ana ƙarancin mu matuƙa da gaske. So na je na kama aiki a wannan ƙarfe 4 yawanci, wani lokaci ƙarfe 2 ma na gama da ayyukana. Ni ke ɗaukar duka ajujuwan da 'yan remedial, wato masu karatun share fagen shiga karatun share fage kenan, da kuma karatun share fagen da ake kira IJMB. To da 'yan remedial ɗin A and B da 'yan IJMB ɗin 1 A and B da IJMB 2 ɗin A and B, duk ni nake koyar da su. To a lokacin nan da yake muna matasa, ba wani gajiyawa za ka yi ba, ba ka jin wata ƙosawa, kuma da yake abin mutum ya taso da sha'awar shi koyarwar, da haka ba wani abin damu ba ne. Samu ƙarfe 2 ko ƙarfe 4 in na gama aiki sai na rasa me zan yi a garin Yola, domin a lokacin, ban san yanzu ba, amma a lokacin garin Yola ba inda za ka je in ba gidan shaye-shaye ba. Sai na buɗe aji na koyar da Hausa kyauta ga waɗanda ba sa jin Hausa. To na je gidan rediyo na ɗan ba su sanarwa, na ce kyauta zan yi, su ma su taimaka su yi min kyauta. Suka yi min sanarwa kyauta. Mutane suka zo, duk manyan mutane, wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya ne da ba Hausawa ba, wasu Turawa ne ma, wasu kuma ma 'yan aikin bautar ƙasan ne. Suka zo suka rijista, na rijistar mutum 40, na samu aji a makarantar nake koyar musu. To ƙarshen wata, watan farko sai na ga sun bani naira 40. Na ce ta mece ce? Suka ce a gudunmawa dai, suka tattara naira ɗai-ɗai suka bani naira 40. To naira 40 ɗin nan kuɗi ne mai a lokacin nan, domin ainihin allowance ɗina na bautar ƙasa a wata naira 180 ne. Wannan kuma naira 40, kuma naira 40 nan za ta iya saya maka awaki bakwai. Ta nan ne za a gane darajarta. Tunda ni in zan yi cefane akuyar naira 7 nake zuwa na saya, a yanka, a gyara, na tafi da nama na, na bar musu fata da kai da ƙafafu. To kun ga naira 40 kuɗi ne mai yawa a wannan lokaci. To ana nan kuma da daddare ba abin da zan yi. To akwai waɗanda muka ƙulla abota da su a ma'aikatan makarantar. Akwai wanda shine mataimakin kamar registrar, mataimakin magatakardar makarantar, da kuma wanda shi ke kula da harkokin ɗaliban makarantar. To sai tamu ta zo ɗaya. To wani lokaci ɗayansu sai ya gayyace ni gidansa cin abinci. To na je gidan ɗayansu cin abinci sai na ga ashe an buɗe gidan talabijin na ƙasa a Yola. So muna ganin labaran Hausa haka da safe kawai sai na tafi gidan talabijin. Na je na ce ina so na ga general manager. Na je, akwai wani Timaus Matthias, har yanzu yana nan da ransa, lokacin shi ne general manager. Aka haɗa ni da shi, na same shi, na ce masa, da Allah na gane akwai matsala a labaranku na Hausa. Kawai buɗar bakinsa sai ya ce, za ka iya ne? Sai ce, zan iya mana. To sai danna ƙararrawa, masinjan sai ya zo sai ya ce je ya kira mushi manager news. Da manager news ya zo sai ya ce mushi, je ka gwada yaron nan, ka ba shi fassara ya yi, sai ka sa shi a kyamara ya karanta. To ni dai ban koma gida ba a ran nan. A'a, sun bani dama na je na sako babbar riga, amma a ran nan na fara labarai a gidan talabijin ɗin. To a lokacin nan gaskiya ni ban san me part time ba a wannan lokaci, so ban sa rai cewa za su bani wani kuɗi ba, kamar yadda wancan ma na koyar da Hausan ban sa rai za a bani ba, so ban sa rai za su bani wani kuɗi ba. Kawai ƙarshen wata sai na ga an ce an zo in karɓi kuɗi naira 240. Daga nan na zama wani haka hamshaki hamshaki a cikin 'yan bautar ƙasa. To haka dai ina waɗannan ayyuka uku muka ga. A ba aiki suka ɗauke ni ba, kawai da daddare nake zuwa. Ina wannan abin nawa na koyarwar tawa da tsakanin 4 zuwa 6, kuma ina yin waccan koyarwa ta waɗanda suke son koyar Hausa. Da daddare kuma Sai in tafi gidan talabijin. To haka na yi har shekara gudan nan ta ƙare. To ka san da yake lokacin nan samun aiki sauƙi ne da shi. Kafin sannan na riga na samu ayyuka biyar. To kuma a cikin ayyukan da na samu har da wata koyarwa a irin wannan makaranta ta Sakkwato. Abin da ya faru shi kuma mun je aikin duba jarabawar ita IJMB ne a Zaria. Da an saukar mu da mu a wani hotel, lokacin sabo-sabo ne ma, Zaria Hotel. To akwai waɗanda suka zo daga makarantu da yawa irin waɗannan na masu duba wato makin IJMB. Sai wani ya zo daga, da wanda ya zo daga Sokoto ya ce da Allah suna buƙatar malaman Hausa, na je na yi aiki wurin mana. Sai ya ce mun kuma su maimakon mataki na takwas da ake baiwa wanda ya gama digiri, su suna ba da mataki na tara ne. Sannan kun san a wannan lokaci kana gama, kafin ka gama aikin bautar ƙasa kana da aiki. Kana fara aiki da sati 4 bashinka na sayan mota ya fito. To a lokacin nan wanda aka baiwa mataki na takwas ana bashi bashin kuɗin sayan mota na 4,800 ne. To in kuma kana mataki na tara ana baka 6,000 ne. To ya ce suna ba da mataki na tara kuma suna ba da 6,000 bashin sayan mota. Kuma 6,000 nan 5,000 kawai za ka ɗauka ka sai sabuwar Peugeot mai air condition da komai, kana da rarar 1,000. So suka gayyace ni na je interview. Kuma a wannan lokaci har yanzu tun da neman ma'aikatan ake, duk inda aka gayyace ka za a baka da kuɗin jirgin ka ko kuɗin mota, za a baka ko a baka masauki ko a baka kuɗin da za ka je ka kama masauki. So ba wata hasara tare da kai, sai dai ma riba, amma zuwa neman aikin. So na je har Sokoto daga Yola, na je na yi wannan interview ta aiki, suka turo min da takarda sun ɗauke ni. To na je na rubuta takarda na koma Sokoto, duk da muna cikin bautar ƙasar, don ina jin wannan mun zo hutun ƙaramar sallah ne ma. Na je Sokoton don na rubuta, na ba su takardar cewa na amshi wannan aikin, su jira ni zan zo na karɓa. Don lokacin nan bai fi wata ɗaya ba mu gama aikin bautar ƙasa. To sai na tafi Usman Dan Fodiyo. To a wannan lokaci gaskiya sai aikin jami'a kuma ya zama, tun da ga aikin da ya ɗan fishi gwaɓi, tun da su mataki na takwas za su bani, so batun ma na nemi aikin jami'a ban yi ba. To amma akwai wanda muka gama kwas ɗaya da shi a nan a jami'a, shi kuma shi ma yana aikin bautar ƙasa a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. So sai na kai mishi ziyara bayan na je na ba da waccan takarda cewar zan kama, na yadda zan kama aiki a wurin. Da na je sai ya kai ni wajen shugaban sashen su, shi ma Hausa yake koyarwa, ya kai ni wajen shugaban sashen su ta Hausa. Ya ce mata wannan tare muka yi karatu da shi, shi ma yana aikin bautar ƙasa a Yola kaza kaza. Sai ya bar mu, sai ta bar mu a ofishinta ta fita, bata ce, bata yi mana sallamar kuma ba, kawai ta fita dai ta bar mu kamar da za ta je ban ɗaki. Bayan ta fita ta yi kamar minti 10 zuwa 15 sai ta dawo, ta ce ai daga wajen shugaban jami'ar take, wato vice chancellor, ta yi mishi magana ta ya ce na rubuta takardar neman aiki. Sai na ce mata, a ni aikin ga aiki na riga na samu aikin da zan yi, ba zan iya ba. Ta bani takarda da biro, ta ce lallai lallai sai na rubuta application. Na rubuta na bata, sai ta ce ina takarduna? Na ce ta tunda ba interview na zo ba gaskiya ban zo da takardu ba. Ta karɓa haka. Ina koma Yola da sati 2 sai aka kawo min takarda har Yola, an ɗauke ni aiki a jami'ar. Don ce to tun da dama burina ne aiki a jami'a kuma Allah ya kawo min cikin sauƙi, bari je kawai na je na kama. Shine dalilin na je na kama aiki a Usman Dan Fodiyo. Na fara a ran 1, mun gama aikin bautar ƙasa ran 15 ga watan Yuli na 1980, da yake ana ba da sati 2 na hutu. To ran 1 ga watan Agusta kuma sai na wannan shekara ta 1980 sai na je na kama aiki a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a matsayin mai koyarwa a jami'ar.
Kuma a ɓangaren Hausa kenan.
A ɓangaren Hausa. To bayan nan ne kuma bayan shekara guda sai duk dama da aka ɗauke mu kowa zai tafi karatu. To bayan nan ne kuma sai na tafi wata jami'a a America da ake kira Jami'ar Wisconsin, University of Wisconsin. Na je na yi digiri na na biyu a wurin, na dawo na ci gaba da aiki. To ana nan dai kuma.
Ranka ya daɗe, masu kallo za su ɗan yi mamaki, ka yi Hausa a digiri na ɗaya kuma ka tafi Jami'ar Wisconsin a America digiri na biyu. To ka canja ɓangare ne kenan na karatu?
Eh to, wannan sai dai a yi bayani, don wanda duk yake koyan kowane irin yare ne a jami'a, akwai abin da ake kira ɓangaren linguistics, Wato kimiyyar harshen kenan. Akwai abin da ake kira ɓangaren adabi, kamar literature kenan. Akwai abin da ake kira ɓangaren culture, kamar al'adu kenan. To duk wanda zai yare kowane iri ne, ko Turanci ne, ko Faransanci ne, ko Larabci ne, ko ma wani irin yare ne, zai haɗa waɗannan abubuwa uku. To kuma kai ne za ka zaɓi a me za ka ƙware a waɗannan fannoni. So ni a da zan fita daga jami'a sai na ƙware a ɓangaren kimiyyar harsuna ɗin, kamar linguistics kenan. So da na je jami'a wannan na koyar. Kuma a wannan lokaci gaskiya da yake ita kimiyyar harsuna a jami'a, in an ga dama ma a haɗa da masu koyar da Faransan, da masu koyan Faransanci, da masu koyan Turanci, da masu koyan Hausa, musamman a ce da yare ɗaya za a koyar musu, duk za a iya haɗa su aji ɗaya. So wanda ya koyi kimiyyar harshe ko ma kowanne, to kowanne fa yare zai iya zuwa ya koyar in dai da yaren da ya iya ne zai iya zuwa ya koyar. So ga misali, mun koyi kimiyyar harshe a jami'a da Turanci. Ina fatan ka gane. To kuma in an zo koyar maka, za a haɗo maka da sautuka da tsarin sautuka na yarurruka daban-daban na duniya. So idan ka ce za ka tafi yin digiri na biyu ga misali, za ka je ka haɗu da irinku irinku, wani ya zo daga India, wani ya zo daga Malaysia, wani ya zo daga Maldives, wani ya zo daga Saudi Arabia. Amma in dai da Turanci suka yi, to duk za ku je a haɗa ku a aji ɗaya ne ku yi irin wannan kwas ɗin. Tunda abu ɗaya ne kawai, sai dai kowa idan ya zo yin rubutu sai ya amfani da abin da ya koya ya ga ya zai danganta shi da nasa yaren. A yanzu ga misali, wanda ya karanta Turanci a jami'o'inmu ga misali, sai zamana ya ƙware a ɓangaren adabi, wato literature kenan, ko ya ƙware a ɓangaren culture. To za a koya musu fasahohi daban-daban na yadda ga misali za a riƙa bayanin waƙa, ko a riƙa feɗe ta, ko a riƙa nazarinta, waƙar rubutacciya ce ko kuma ta kiɗa ce. To duk wanda za ka ji an ce ya karanta English literature a nan, a ainihin magana ba English literature ya karanta ba, wato adabin ƙasarsu ya karanta amma cikin yaren Turanci. Da haka za a je ana muku su Shata ne, ana muku waƙoƙi da wane ne banda na Turancin da za ku yi. So ka ga dama ka ƙware a waƙoƙin Shata, amma in ka zo rubutu da Turanci za ka yi. So sai ka tafi Ingila yin wannan fannin, amma idan ka zo naka rubutun sai ka danganta shi da waƙoƙin Shata ko da waƙoƙin Narambaɗa ko da Ɗan Maraya. Sai ka ga mutum gashi a ɓangaren Turanci yake koyarwa, amma in ka duba me ya rubuto akan me ya rubutunsa, sai ga akan Shata ne ko akan Narambaɗa ko akan tatsuniyoyin Hausa ga misali. To ka ji yadda abubuwan suke. So shine na je na yo wannan masters, na dawo digiri na biyu kenan. Na dawo, to kuma bayan lokaci ina shirye-shiryen ma yin digiri na uku. To na zo nan Kano, haka sai na je kamfanin Triumph. To akwai abokina shi muna tare da shi a Usman Dan Fodiyo, yana dai gabana a aiki, amma an kawo shi ya zama managing director, wato babban director na kamfanin Triumph. Lokacin nan suna buga jaridun Hausa, suna buga jaridar Hausa ta Lahadi Lahadi ce lokacin. Suna buga, oh, sun fara ma ta kullum. So to suna Daily Triumph da Sunday Triumph. Sannan kuma akwai Albishir wadda ake yi da Hausar boko ta Hausa, akwai kuma Alfijir wadda ake yi da Ajami, ita ma ta Hausa. To na zo na kawo masa ziyara, sai yake ce min akwai, da na zo Kano sai na je ofishinsa a Triumph ɗin, sai yake ce min akwai ko gurbi na editan Albishir.
Ranka ya daɗe, a daidai wannan gaɓar za mu kammala wannan shiri.
Na'am.
Masu kallon mu da suke biyo mu za su ji me ya faru a daidai wannan gaɓar.
Na'am.
To, so da yanayin lokaci za mu yi sallama da masu kallo, sai kuma su ƙara kasancewa tare da mu a shiri na gaba don jin ci gaba da wannan tarihi naka.
To, madalla masu sauraro, assalamu alaikum.